Ga masu yawan tafiye-tafiye a mota ne ko a ina ne, yanzu haka zamani ya ci gaban da ya kamata a ce mutum ya kula sosai. Da yawa daga cikinmu za ka ga wasu sun tafi hotel ko sun shiga mota ko sun je wani waje mai girma ko gidan abinci ko waye. Idan mutum zai shiga banɗakinsa sai ka ga yana saka-saka ko wani abu makamancin haka. To gaskiya duk irin wajajen nan da mutum ya kamata a ce yana zuwa, ya kamata a ce yana kula. Shi yasa musamman 'yan uwa mata, idan ma za ku je irin gidajen abinci, in dai ba daɗewa za ku yi ko wani abu, ya kamata a ce mutum ya gama biyan buƙatunsa tun wuri tun a gida. Saboda haɗarin da yake cikin wannan zamanin, kyamarori sun zo wa'inda mutum baya zato. A ɗakin hotel, a ina ne, ba inda ba za ka je ba za ka iya ganin kyamara. Yanzu haka a zamanin nan akwai kyamarar da za ka ganta kamar abin rataye kaya ne amma kuma kyamara ce. Ko kuma ka ga kamar ƙwai amma kyamara ce. Ko kuma ka ga kamar wani abu wanda ɗan ƙarami ne ka raina shi amma kyamara ce. Ko ka ga kamar remote ɗin TV. Yanzu haka CCTV kyamara da za ta iya bincike akan ka ko ta ɗau bidiyo ko wani abu makamancin haka. Saboda hali na tsaro suna da yawa. Don haka idan ka je waje kana dubawa sosai ko.